Ba su yi tambaya ba. Wannan yake nuna ladabin ɗalibai a wajen ilimi. Akwai abubuwan da yake buƙata ka yi shiru, ka ɗaga ƙafa, ka ji menene. Kan wani yana zuwa wajen malaminka kuna karatu, in ya fita, a karamar kallah, wane ne shi kuma wannan? In yana so ku san waye, sai faɗa muku. In bai so, in ya tafi shikenan, bai so ku san waye. Sai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce muka zauna ɗan lokaci kankani. Thumma qala li, sannan manzo Allah ya ce da ni, ya Umar, atadri man sa'il? Ya kai Sayyidina Umar, Umar, ka san me tambayar nan? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Qala fa innahu Jibril, ya ce mala'ika Jibrilu ne, atakum yu'allimukum dinakum, yaso ya koya muku addinin ku. Wanda yake nuna waɗannan ababen da aka faɗa ga baki ɗaya su ne addinin musulunci. Wannan matakan guda uku su ne addinin musulunci. Ashar, to malam zai mana sharhin wannan martaba ta uku kenan. Hazihi hiya martabatu thalitha min maratibid din. Wannan ita ce mataki na uku na ƙarshe daga matakan musulunci. Min maratibid din al-mufassala fi hadisi Jibril alaihi salam, a matakan musulunci da aka bayyana su a hadisin mala'ika Jibril, wa hiya a'la maratibid din, ita ce mafi ƙwaƙƙoruwan matakin musulunci. Wato in ka zama muhsin, yanzu ka zama full marshal kenan, ka ƙure a musulunci. To me ake nufi da al-ihsan? Yace ta'riful ihsan. Me ake nufi da ihsan? Al-ihsanu lughatan, Larabawa tun kafin zuwan ayi kalmar muhsin, al-ihsan menene, musulunci ya zo, inna Allaha ma'al muhsinin, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Tun kafin a faɗi wannan, Laraba suna da kalmar al-ihsan. To me suke in suka ce ahsanta ilaihi ko ahsanta bihi ko ahsanta sani'a? To me suke nufi wannan ahsanta? Saboda yawanci in ka san abu, definition ɗin abu a lugha, a yaren da ake amfani, to zai kusantar da kai ka gane terminologies ɗin wannan ilimin da me ake nufi istilahan kenan. Sai yasa malam ya ce mana diddul isa'a shine kishiya ce ta munanawa. Kaga al-muhsin, al-musi, al-ihsan, al-isa'a. Wa hassanta shay'a tahsinan, ka kyautata abu kyautata, ai zayyantahu, ka ƙawata shi, wa jammaltahu, ka sa mishi ya zama mai kyau, wa ahsanta ilaihi, ka yi ihsani zuwa gare shi, wa ahsanta bihi, ka kyautata tare da shi. Wa rawal Azhari an Abil Haytham annahu qala fi qawlihi ta'ala fi qissati Yusuf. Azhari ya faɗa daga Abil Haytham a faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki da yake faɗa dangane da kissa Annabi Yusuf, wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijn. Kaga Sayyidina Yusuf lokacin da yake i'tirafi da ni'imomin da Allah ya mishi, ya ce wa qad ahsana bi, ka kyautata tare da ni, iz akhrajani min as-sijn, yayin da ka fitar da ni daga kurkuku. Qala ay qad ahsana ilayya, ka kyautata min. Fal ihsanu ahsanta ilayhi wa ahsanta bihi, amma dai ka kyautata zuwa gare shi ko ka kyautata mishi. Haza huwa al-ihsanu lughatan bi ijazin shadidin. Yace wannan shi ake nufi da ihsani a lugha tare da tsananci takaitawa, bai faɗaɗa ba. Wa yakhtalifu ma'ana al-ihsan istilahan, amma idan muka zo me ake nufi da ihsanin a shari'a, yana da saɓani bi mukhtalafi siyaq, a jerin gwanan da aka zo da shi, allazi yaridu fihi lafzul ihsan, wanda lafzul ihsani ya zo da shi. Wato a istilahan bakka ɗaukar ihsan ka ce ma'anarsa guda ɗaya, sai dai sai ka kalli inda aka saka shi. To wannan inda aka saka shi, shi zai faɗa ma me ake nufi da ihsani. Fa iza qturna al ihsanu bil imani wal islam, in aka Haɗa aka ƙarana ihsan da imani da musulunci, aka ce haza islam, haza al-iman, haza al-ihsan, aka kawo su a tare su uku. Kana al-muradu bihi al-isharata ila al-muraqaba. Abinda ake nufi ihsani ɗin nan ana nuni zuwa lura da kulawa da monitoring wa husna ta'a da kyakkyawar da'a in dai aka haɗa su su uku. Wa hadha huwa alladhi fassarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara fi jawabihi ala su'ali Jibril alaihi salam, da ake tambayarsa dangane da tambayar mala'ika Jibril. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, saboda ihsan ya zo bayan al-islam, al-iman, al-ihsan. To sai zamanto abin da ake nufi an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kaga muraqaba, bautata ma Allah da kula da lura kamar kana tare da shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, domin in ma kai kana jin baka ganin shi kiri da muzu, ai shi yana kallon ka. To wannan kallon naka da yake shi zai sa ka kyautata cewa kai ma kamar kana ganin sa. To wannan ya zo kenan a jerin gwanan an faɗi al-islam, an faɗi al-iman, an faɗi al-ihsan. Sai zama al-ihsan abin da ake ma kyautata da'a da lura wajen bauta da kula da nutsuwa. To sai zama abin da ake nufi da ihsani a nan ne. Ashe lokacin da kake bauta, gwargwadon nutsuwarka, gwargwadon lurarka, gwargwadon hakaito ibadar da kake da tunaninta da yaƙininka da tsayawarka, niyyarka da tattaro hankalinka ga baki ɗaya waje ɗaya, shine gwargwadon damar ladar da zaka samu a wajen Allah. Ba doguwar sallah ba. Sai ka zo nan ka yi raka'a 100 a nan gun ka tashi, wani ya zo ya raka'a 2 ya fi ka lada. Saboda raka'a 100 ka duk ka haɗa shi da cefane, ka haɗa shi da bayanin singa, da bayanin canji, da bayanin taya, da bayanin kwastoma zai zo, da bayanin masara ta ƙare, da bayanin shinkafa ya ƙare. Haka ake ta sujjada da ruku'u da kai. To kaga wannan duk ana kwashe ladan. Shi sa ake so ɗan adam ai ya samu nutsuwa, ka samu ɗan wadatar da zaka nutsu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya ce qad aflaha, ya rubu man ja'ala man ju'ila rizquhu kafafan, wanda Allah ya sanya arzikinsa gwargwadon bukatarsa, wato bai yi yawan da lissafi ya mai yawa ba. Yana ta ji wani kuɗin sun yawa ko yana sallah yana lissafi, to shi kuma daidai buƙatuwarsa, sannan kuma bai yi kaɗan ba da yadda yana tunani in ya gama sallar ya zai ci abinci. Duk matsala ne. In kuɗi suka yi yawa matsala ne, in babu babban matsala ce. Saboda in babu baka nutsuwa sai a yi ta. Yanzu za mu gama sallar magariban nan da muka yi, wallahi ɗai ɗai yanzu za a tara nan wata sura na karanta. Wani a gama sallah ana yin assalamu alaikum kace raka'a ɗaya mu ya karanta, to ko izazilce, saboda an zilzila shi bai sani ba. To ita kuma a nan ne ake ɓarin lada, domin iya abin da za a baka lada shine ma yuqal, abin da ka hankalta a lokacin ibada shine ladanka. Amma duk abin da ko addu'a kake fa ka ɗaga hannu, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, to manzo Allah ya ce Allah baya son addu'a wadda take lagiya wahiya, addu'ar da zuciyarka bata tsaya akan abu, bakinka ne kawai yake faɗa amma hankalinka yana wani waje. To wannan da kai da wanda bai yi addu'a ba duk ɗaya kuke. Dole sai ka hakaito haka, dole sai ka tashi ka nema yanda za ka tsaya sannan ka samu ibada. Wannan zai nuna ma cewa dole mutum ya tashi ya nemi asbab, sababin da zai rufa kansa asiri dan ma ibadarsa ta tsayu. Shi yasa malamai suke cewa kadal faqru an yakuna kufra, saura ka dan fakiri ya zama kafiri. Wasu suka ce al faqru ala wazni kufr, shi da mun talauci dan uwan kafirci ne. In talauci ya talauci, fita mutum yake daga hankali, lissafi ma kunce mishi yake. Shi yasa in shugabannin suna so su mai da mutane dabbobi, su mai da su kawai ba su da wani amfani a duniya, duk abin da aka ce musu za su tafi, to su talauta su. Shi yasa suke da wata ka'ida, jawwa kalbaka yutbi'uka, In kana son karanka ya bi ka, to ka sanya shi ya ji yunwa. Jawwa kalbaka, ka yunwatar da karanka, to ya bi'uka, zai bi ka. Wannan ka'ida ce da kun san duk shugabannin. Babban matsalar da muka samu a ƙasashen musulmi, ƙa'idojin Yahudawa ne fa suke tafiya akan waɗannan da yawa daga cikin shugabanninmu fa. Duk wannan ƙa'idojin ƙa'idoji ne rubutattu fa. Ƙa'ida ta su Machiavelli, su wasu duk manyan arnan duniya duk sun rubuta ƙa'idoji. Ita fa suka yi imani da ita domin ba su san ƙa'idojin shari'a ba, wannan aka koya musu. Ƙa'idojin kuma suna nan gabaki ɗaya. Algaya tubarrirul wasila, ita ce ƙa'idar Machiavelli al-Itali, wani mutumin Italiya sunansa Machiavelli. Ƙa'idatu shaytaniya ta shaiɗan shine algaya tubarrirul wasila, ƙwaƙƙoluwar abin da kake nema to shi yake kuɓutar da duk hanyar da ka bi ka neme shi. In kana neman gwamna, kana neman shugaban ƙasa, kana neman kwamishina, kana neman kaza, ka kashe, ka raya, ka yi sharri, ka yi ƙarya, ka yi cuta, annamimanci, duk abin da za ka yi ka yi. Almuhim daga ƙarshe a ce kai ne wane. To wannan abin da ka kai ya warware, ya samo ma uzuri, ya kuɓutar da kai akan duk hanyar da ka bi. Wannan ita ce fa ka'ida duk duniya suke binta. Algaya tubarrirul wasila. Me nake so? Gwamna. To ya zan yi in zama gwamna? To ba ruwana da abin da zan bi in zama gwamna ɗin, ƙazantarsa, muninsa, ba ruwana da shi. Kisa zan yi, mai tsafi zan yi, mene, duk dai almuhim a sanar ni ne gwamna. To duk hanyar da na biyo yanzu na samu uzuri, ai na kai abin da nake. To duk irin wannan ƙa'idojin su ne. Khalif, ka saba mutane, tasud, ita ma ƙa'ida ce ta Yahudawa. Divide and rule kenan, ka rarraba mutane na addini, na yare, na ɓangaranci, su rinka faɗa ga addinin su, su rinka faɗa akan ɓangare, ka rinka faɗa akan yare, tasud, kai kuma kai ta shugabancin su. Khalif tasud. Duk suna nan ƙa'idoji sama da 100, dubunnai, duk an rubuta su, kuma shi suke bi ɗaya da ɗaya. A kai kake gani wai abin da suke dan me musulmi zai haka ba su ma da yawan su ba su san ka'idar musulunci ba. Wannan ka'idojin suka iya kuma su suke bi sau da ƙafa. Allah ya kiyashe mu. Amma musulmi waɗannan ka'idojin ya kamata mu riƙe. Ya za ka zama muhsini? Ya za ka zama mumini? Ya ka'idojin shari'a suka zo da su? Duk shari'a tana da ka'ida 100%. Shine muke so su mu kanmu musulmin mu fahimci ma ka'idojin musulunci da siyasar musulunci. Wallahi azim, lokacin da muka fahimci ka'idojin musulunci da siyasar musulunci, wallahi ba wani presidency, shari'ar siyasar America ta a zaɓi president ko parliamentary, a zaɓi ɗan majalisa ya zama prime minister, wallahi duk zaka gane iska ce da madama ne. Su kansu turan sun gaji da su. Su kansu turan sun yarda da presidency din. Yanzu America yaƙi ake, presidency din bala'i ce, wai me za mu yi? So da ya zan yi state 50 sai na je campaign? Su kansu parliamentary din gani suke mene, masu mulukiya gani suke mene ne. Tsarin kawai da zai kuɓutar da duniya a halin da take ta musulunci shine yayi balancing komai, baka neman wani abu. Amma babban muhimmanci, abin bakin ciki, musulman ma ba su fahimci tsarin nasu ba. To in mu ba mu fahimce shi ba, to ta yaya wa zai kuma fahimce shi? Ba mu fahimci tsarin musuluncin ba. Mai musulunci ya ce duk komai da ka sani, ya za a zaɓi shugaba, ya sharɗan zaɓensa, ya mene, duk abin da demokaradiyyar nan ta yi shirme a kai, criteria ta ka zama shugaba musulunci yake da su. Wannan demokaradiyyar ba ta da shi, ba ta da wata criteria. Kawai na gama secondary school shikenan, qualification kawai take magana. Wanda ya gama secondary school ya kamata ya zama shugaban ƙasa ko gwamna. Mu a wajen musulunci mu wannan shirme ne.
A Musulunci ta sa criteria: amana, adala, mi duk sanda aka sa hur, sai an zaro wannan kafin ma kai qualifying, kai contesting. To yana buƙatar wasu sharaɗai. Yanzu da a ce muna da wannan sharaɗan kafin mutum ma ya yi takara irin na Musulunci nan, ya bara gurbi zai kai? Tun daga farko za a ce you are disqualified, baka da criteria. To mu babu wannan abu a siyasar duniya ta yanzu. Babu ka'idan min aina laka haza, ta yaya cikin wata 6 kai kuɗi? Zo ka wa gwamnati bayani, min aina laka haza. Asara bila sabab, ka'idar Musulunci, kuɗi ba tare da sababi ba. Musulunci bai yarda ba a cikin wata 1, wata 2, shekara 1 ka zama miliyoniya kuma a bakka kana yawo. Musulunci sai ya kirawo ka, kai babanka dai talaka ne, ko gona bayya, kai ma fa ko gida bakka, to why cikin shekara 1, wata 3 ka zama miliyoniya, multibiliyoniya? Kiran waya. Musulunci da ya ga wannan sai ya zaunar da kai, ya ma tambayoyi. To in duk muna bin wannan ka'ida, za mu shiga cikin wannan ruɗu. Asara bila sabab, ta yaya zan yi kuɗi? Kuɗi ba magana ba ne ba na yau. Ka je ka duba da da ake zaman halas, Alasan ɗanta ta suwaye da suka yi kuɗi, process ne, long process ne kuɗi. Yanzu ne ya zama short kawai, da ka zama ɗan yahoo yahoo, da ka zama ɗan crypto, da ka cikin time da an baka mulki, cikin minti kaɗan yanzu kawai ka zama miliyoniya. Ta wannan ƙa'idojin dubban mu da su kisa ba za mu ga daidai ba malam, ba wani daidai da za mu gani. Haka za mu yi ta tafiya cikin wannan talauci da jahannamiya, haka koma ga Allah. In ka yi daidai, ka girbi abin da ka yi. In kai ma ka biye a biya rima a sha kiɗa, shikenan, ka amshi sakamakon ka. That is last. Amma da dai wannan, ta yaya za ka yi hope? Ina za mu? Shine babban matsala. Amma in warada al-ihsan mutlaqan, amma in ihsani ya zo a sake shi kadai, duna an yakuna muqtarinan bil islam wal iman, ba a haɗa shi ba da Musulunci da imani, fa innal murada bihi huwa fi'lu ma huwa hasan, abin da ake nufi aikata abu mai kyau. Wal hasnu, shi kuma abu mai kyau, wasfun, wani siffa ce, mushtaqqun, wanda aka ciro ta, min al hasan, daga kyakkyawa, allazi yuradu bihi istilahan, wanda a istilahin malaman shari'a suke nufi, kama ya qulu Jarjani, kama Imamu Jarjani, ma yakunu muta'alliqul al-madhu fil ajil, shine duk abin da yake rataye da a yabi mutum fil ajil, da gaggawa a nan duniya, wa thawab, ka samu sakamako, fil ajil, a lahira. Hadha huwa al-hasan, wannan shine abu mai kyau. Duk abin da za a yabe ka a duniya, ci kai wani yayi abin kirki, kuma kana da lada a lahira, ya ce to shine in aka saki al-ihsan, abin da ake nufi kenan hasan. Wa dhahaba at-Tahanawi wa ghayruhu, Imam at-Tahanawi mai kashful fi kashful funun wal istilahat yake faɗa cewa ila anna lafazin da ake cewa al-hasan yutlaq wa yuradu bihi, ana sakin sa shi kadai a nufi da shi istilahan wahidan min umuri thalatha, ana nufi ɗaya daga cikin al'amuran nan guda shida, guda uku kai, idan aka ce ihsan. Al-awwal kaunu shay mula'iman lit-taba, abu ya dace da ɗabi'ar mutum. Wa didduhu al shine diddinsa, kisiyarsa ya muni. Bi ma'ana kaunuhu munafiran, wato ya zamanto bai dace ba da ɗabi'arka. Fa iza la'ama shay taba'aka, idan abu yayi daidai da ɗabi'arka, fa huwa shay'un hasan, sai a ce wannan shay'i ne mai kyau. Al-ma'ana Thani, ma'ana ta biyu, kauni shay sifatu kamalin, abu ya zamanto siffar cika ce. Wa didduhu al-kufr, shi ma duk kishiyarsa shine mummunan abu. Wa kaunuhu sifatu nuqsan, ya zamanto kuma kasancewa sifa ce ta tawaya. Wa zalika kal ilm, kamar ilimi kaga, wal jahl, da jahilci. Kaga ilm siffa ce cikakkiya, jahl, jahilci kuma siffa ce wadda take tauyayya. Ba za ka haɗa ilimi ba da jahilci. Sai na Ali bin Abi Talib yake cewa yana daga cikin ka gane ma ilimi ya fi jahilci.
Shi ilimi, ko jahili aka ce akramaka Allah, zai ce alhamdulillah, ko bai san komai ba. Shi ko jahili, ko jahili ka ce ya jahili, sai kun yi faɗa da shi, kuma gaskiya fa ka faɗa. In ka samu jahili ka ce kai jahili zo nan, ya za ku ƙare da shi? Amma ka ce malam zo nan, zai juyo. To kaga ashe ilimi sifa ce ta cika, jahilci sifa ce ta rauni. Fal ilmu shay'un hasan, da haka ilimi abu ne mai kyau. Wal jahlu didduhu, jahilci kishiyarsa ne, shay'un qabih, abin da yake mummuna. Al'amru thalis, al'amari na uku, kaunin shay ya ta'allaqu bihi al-madah, abin da yake za a yabi mutum da shi. Wa didduhu al shi ma diddinsa shine rashin kyau. Bi ma'ana kaunuhu ya ta'allaqu bihi dham, shine abin da za a zargi mutum. Duk abin da za a zarge ka, to ba ihsan ba hasan ba ne ba. Duk abin da za a ce wane ya kyauta, to hasan ne. Kaga kenan in ma dai abin da ya dace da kyakkyawar ɗabi'a, to sai a ce mishi wannan hasan ne. Ko abin da ya dace da cikakkiyar siffar da ake so, sai a ce wannan hasan ne. Ko kuma abin da za a yabi mutum ya aikata, to wannan sai a ce hasan ne. Shi ce abin da ake nufi da hasan kenan. Qala al-Mannawi al-ihsan, Imam al-Munawi ya ce abin da ake nufi da ihsan islamun zahirun, musulunci na zahiri, yuqimuhu imanun batin, wanda imani na zuciya yake tsayar da shi, yakmuluhu ihsanu shuhudi, wanda kuma yake cika shi ihsani na muraqaba, na kula da lokacin da mutum yake bauta. Kaga ihsan, musulunci na zahiri. Musulunci na zahiri shine me? Sallah, azumi, hajji, ɗauki Qur'ani ina karanta, na fulfuli, wannan duk menene? Musulunci na zahiri. Me yake tsayar da musulunci na zahiri ka gane da gaske ne? Imanin zuci. Me kuma shine aikin da kake yi ya zama muraqib, ana muraqaba ka, ana kula da kai. A shi kaga kenan wannan zai zama imanin musuluncin zahiri, duk na zahiri ne. Imanin zuci da zai tsayar da imanin zahiri, domin sai kana da kyakkyawan imani da Allah da littattafansa da mala'ikunsa za ka iya tsayar da wancan sallah ɗin da azumi da sauransu, shi yake tsayar da shi. Imanin da yake cikin zuciya shi yake tsayar da imanin zahiri. To shi kuma imanin zahiri da na cikin zuciya ɗin nan, menene yake cika shi ya zama ya ka bayar da shi mafi kyawun abin da kake bayarwa? Shine bi ma'ana an tushahida Allah, ka rinka shaidawar Allah yana kallon ka hala ta'abbuduka, lokacin da kake bauta, tabaraka wa ta'ala, fi kulli waqtin, a kowane lokaci, wahin, da kowane yanayi. Fal ihsanu yastaghriqu din dina kullahu, ya ce musulunci ya mamaye addini gabaki ɗayansa. Al ihsan ya mamaye addini gabaki ɗayansa. Domin ai me yasa ya ce ya mamaye addini gabakin ɗayansa? Rukunnan musulunci guda biyar ya za su tumbatsa lokacin da suka haɗu da kyakkyawan imani? Shi za a ba da su a kyakkyawan cikarsu, domin imanin mutum shi yake tsaya wa tsayar da shi, ya tsayar da imani. To shi kuma imani da musulunci cikashi shine mutum ya yi da muraƙaba, ya yi shi yanda ya dace, da ikhlasi, da kallon Ubangiji maɗaukakin sarki lokacin da yake yi. To kaga kenan ashe al-insan shi yake mamaye musulunci, ya mamaye imani. To in ya mamaye musulunci, ya mamaye imani, ya mamaye musulunci kenan gabaki ɗaya. Wa qala ar-Ragib al-Asfahani, ya ce Imam ar-Ragib al-Asfahani a cikin Mufradat fi Garib al-Qur'an yake cewa al-insanu fi'lu ma yanbaghi fi'luhu min al-ma'ruf. Ihsani shine aikata abin da ya dace a aikata, bil ma'ruf, da abin da yake sananne a shari'ance. Wa huwa ala wajhaini, ya ce fuskar sa guda biyu ne. Ahaduhuma al-in'am ala al-ghairi, yi wa waninka ni'ima, ka ni'imtar da waninka.
In an'amta ilaihi fa hadha ihsanun minka ilaihi. In ka ni'imantar da wani, to wannan ihsani ne zuwa gare ka. Ni'imtar da wani shine menene? Waro sadaka, kyauta, taimako, duk wannan ihsani ne domin ni'imtar da wani ne. Wannan shi ma yana cikin ihsani. Ka yawanta sadaka, ka yawaita kyauta, ka yawaita taimako. Saboda bi shi sadaka da kyauta da taimako, waɗannan ababen su ne a ƙwaƙƙoluwar musuluncin da suke sa mutum ya kuɓuta daga wuta, ya kuɓuta da mummunan cikawa, shekarunsu su daɗu, ya samu albarka a rayuwarsa bal har da rayuwar 'ya'yansa. To ba abin da yake kawo wannan sai sadaka da taimako da kyauta. Ko cuta ce, in ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, haka ake cewa je ka kai ta sadaka. Da yawa tajriba ta nuna, da yawa mutane sun rubuta a rubutu a littattafai, sun rubuta halin da suka samu kansu na cututtuka a Misir, a Saudiya, a ƙasashen duniya. Ya je duk inda zai je yana da kuɗi, an duba an ce wannan cutar ita za ka rayu da ita haka mutu, kawai ka je ka haƙura, za ka dawwama da ita. Kuma ya dawo, bayan ya dawo gida ya fidda tsammani, ya ɗau yin sadaka. Yana ganin cewa to tunda na tara dukiya, miliyoyin kuɗi, kuma ni gani an ce wannan cutar ba zan rabu da ita ba, kuma anytime zan iya mutuwa, to bari in zo in yi ta kyauta, in yi ta sadaka, in yi ta taimakon mutane, tunda na san rayuwata ta tafi. Kuma ya zo ya ta kyauta, ya yi ta sadaka, ya yi ta bayar kaza, ya yi ta ba da gidaje, ya yi ta ba da taimakon karatu, marayu, duk inda ya gani yana yi, sai rinka jin jikinsa kuma ya ce sai rinka jin jikinsa yana samun sauƙi. A'a, sai rinka jin ba kamar da ba, normal, bai shan magungunan da aka bashi saboda ya saddakarwa mutuwa kawai ta zo, tunda an ce la mahala, bai komai. Amma yanzu kullum garin jikinsa yana improving yanda yake samun jikinsa. Ya ce har da ya ji ƙarfin ya isa, sai je ce kai bari in je in auna. Ana auna aka ce ai ba abin da kake yake damun ka, mi kasha? Likitoci suke tambayar sa me kasha ne? Ba abin da na sha. To me kake yi? Yace ni dai kawai na dawo ina ta sadaka, ina taimakon mutane. Aka ce shine haka yana sa mutum ya warware rashin lafiya, yana sa mutum ya zamanto cewa mummunar cikawa ba zai same ta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya kyakkyawar cikawa to ya rinka yin sadaka. Domin menene? Sani al-ma'ruf, duk wanda yake aikata kyakkyawa, yake kyauta, yana menene, to tana hana mummunar cikawa. Sai idan mutum yana Allah ya sa mu cika da imani, ba da baki ba kawai da an yi magana, to Allah ya sa mu cika da imani. A'a, ba mujarrad wannan ba, eh wannan is good, amma da me zaka cika da imani? Mu matsalar mu kenan da an yi Allah to Allah ya sa mu cika da imani, mutum bai yana taɓargazarsa kwana ka to Allah ya sa mu cika da ta ina? Allah ba za ka cika da imani ba. To amma mu yanzu maimakon abubuwan da za su kawo mana sauƙin rayuwa, su warware mana cututtuka, buɗa mutane, kyauta, yi wa mutane sadaka, mu yanzu diddin wannan muke, kishiyar wannan muke yi, ba dole mu shiga bala'i ba. Yanzu duk gabaki ɗaya mafi yawan mutane sun koma sana'a na fodin. Duba ka ga, za ka sha mamaki. Wannan satin ka zo kasuwa ana sai da buhun masara 50,000, ka zo just one week, sati ɗaya ka koma ya koma 70,000, ya ƙara 20,000. Ba mu san wannan ba a ƙa'idar Najeriya. Lokacin da muke normal, komai yake tafiya normal, muke bin Allah, na rantse da Allah sai ka shekara 4 farashi yana nan. Gero ₦20 ne, ₦20 ne. Amma me ya canji? Mu fa muka canza kanmu, ba Allah ne ya canza mana ba. Mu muka canza. Saboda waɗansu sun bai da zalunci da cutar al'umma, da shi za su yi kuɗi.
Ya fito miliyan 20, miliyan 40, ya saye geron gabaki ɗaya, ya saye dawar gabaki ɗaya, ya saye shinkafa, ya saye masarar, ya saye komai, ya je ya buɗe sito ya kulle, ya koma ya sha kunu yana jiran ta yi tsada. Yanzu dan Allah, ya Allah zai ji kan wannan? Ta yaya zai cika da imani? Wallahi duk mai wannan, na rantse da Allah, ba zai cika da imani ba. Ba yadda Allah zai ƙyale ka. Shi sa muke samun wannan bala'in cikin lokaci ƙanƙane. Gero yau ana saida shi dubu kaza, ka je gobe yayi wani irin ƙari. Suwa suka ƙara shi? Wanda suka saye suka ɓoye, kuma suna leƙowa kasuwa. Nawa masara? Ai 70,000 ce. To shikenan, mu tara a batta a sito, mu tara zuwa sati mai zuwa. Yanzu wai nan, dan Allah, wai kuma musulmi ne, kullum kuma haka gansa a masallaci. Waɗannan bai kamata ba a samu 'yan hizban musulunci, duk mai irin wannan in ya zo sai an zane shi, an kore shi daga masallaci. Mai amfanin zuwa masallacin ka? Mai amfanin sallar ka da umarka da hajjin ka ta banza? Wallahi batta da amfani. Yanzu bala'in da ake yi kenan, kullum sai abinci ake, kuma gashi kullum kiɗa ake. Ko satin nan takarin ɗin nan Majalisar Ɗinkin Duniya, yunwa za a arewacin Najeriya, kullum faɗa ake, ga yunwa nan ta taho, ga yunwa nan ta taho. Suwa suka samu a yunwa? Masu ɓoyewa. Kuma zan Allah ya ce mal'unun mal Allah tsini, tsinanne ne a wajen Allah, tsinanne ne a wajen Allah wanda ya wannan wanda yake ɓoye kayan abinci, tsinannu ne. Manzo Allah ya kira musu tsinuwa. Amma wai yanzu ta zama sana'a. Kuma musulmi ne, muna sallah da su, muna yanzu abin da aka koma yi kenan. Amma da da babu normal, ko masu yin sun yi karanci. Dan da a garin ku in ka ce meye fodin wanda yake ɓoye abinci, mutum ɗaya biyu ne an san su, ba isa su yi tasiri a kasuwar ba. Amma yanzu fa kowa ya shiga, duk mai kuɗi, mata har sai da kayan ɗakinsu suke su sayi abinci su ɓoye, sai da filaye a sayi abinci a ɓoye, sai da kaza a sayi abinci a ɓoye. Yanzu ga halin da muke ciki, ba san ina abincin zai ci ba. To in ma baka ibi Allah ba, ni na tabbatar ranar da mutane suka hararta abinci za su buɗe wannan sitittukan su iba, dan ba yanda za a yi a mutu da yunwa. Wannan sitittukan za a buɗe su a ibi abinci, kai ta tarawa. Kuma babban bala'in fa masu irin wannan kuɗin ma ba ci suke ba, kada Allah bai barin su su ci kuɗin. To yanzu ya sai masara ya ɓoye, ranar da ta yi tsada ya fito da ita ya tsayar da ita ya ga kuɗin, waken suya fa zai saya ya ɓoye. Ranar da ya fito ya ga tayi shinkafa zai tsaya ya ɓoye. Ranar da ya fito ya ga ya sai da kuɗin, to ga gero ya zo, shi zai tsaya ya ɓoye. Ranar da ya fito gyaɗa ta fito, shi haka zai ta bauta ɓuya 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 ɓuya, bai ci ba, gab ya mutu kuma ga kuɗin a tare, bai ma samu lokacin da ya ci ba. Da yawan su ɗan fodin haka suke, saboda yana tsoron taɓa shi da iyalinsa ma su ci 10,000, gani yake ai ya kamata a sai buhun wani abu a ƙara. To haka Allah zai bautar da su, suna ta wannan bautar, suna ta wannan bautar, saɓatta juyatta, saɓatta juyatta, saɓatta juyatta, suna jira lokacin da za su ci kuɗin, wuf, sai ya ji shi an ce man rabbuka, labari ya ƙare, dabara ta ƙare, sai magada su zo su ci miliyoyi, sai ta fantan fantan a cikinsa. Ka tara kuɗin haram, ‘'ya'yan haram suna cin haram, shikenan. Haka fa ake, saboda babu addini. Allah ya kiyashe mu. Wasani al-ihsanu fi fi'lihi, kyautatawa wajen aikinsa. An tuhsina fi fi'lika anta, ka kyautata wajen aikinka. Haza aidan ihsanu, wannan ihsani ne. Duk aikin da kake, malamin makaranta ne kai, me kake yi, ka kyautata. Shine aikin da kake, wani kyautata shi kai. Wa zalika idza alima ilman mahmudan, in dai ka sani ilimi abin yabo, wa amalun amalan salih hasanan, in zai yi aiki, zai yi aiki kyakkyawa. Minhu qaulul Ali. Wannan shine abin da Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa, innan nasa abna ma yuhsinun. Yace duk mutane da ka gani ƴaƴan abin da suke kyautatawa ne. Ay mansubuna ila ma ya'malunahu, ana jingina su akan abin da suke aikatawa. Wa ma ya'lamunahu min al-aqwal wal af'al al-ahsana, da abin da suka sani na maganganu na ayyuka masu kyau. Lokaci yayi, kuma wannan gabar al-ihsanu fi fi'lihi tana da muhimmanci. Insha Allah idan muka zo sati mai zuwa mana raye, ita za mu koma, domin shi kansa aikin namu ma ba mu kyautata shi. Kuma zan ba da misalai da yawa, ku sha mamaki a aikin gwamnati, malaman firamare da malaman sakandare da ma'aikatan gwamnati ba sa kyautata aiki. Nan yana ɗaukar 100,000 da wani abu, malamin firamare bai zuwa, kuma yana ta zagin gwamnati. Suna nan su suka lalata wannan, shi ya lalata mana ayyukanmu gabaki ɗaya. A ganin sai mu tsaya a nan gun. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.